Dugu.
To, jami'in da ya sada mu da ku Ibrahim Bala Alfanda, ni da zan ja akalan shirin Babangida na Gabari nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
To, kamar dai a bisa al'adan wannan shiri, kamar dai da kuka sani, cikin wannan shiri dai akwai wato kamfanoni da suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa wannan shirin ya samu nasarar zuwa ga masu sauraro, ɗimbin miliyoyin masu sauraron mu da suke sauraron mu a halin yanzu, a kamar kamfanin Gindo Global Textile Limited da kuma kamfanin Rauda Travels and Tours Limited da Bello Muhammad Dandago da kuma kamfanin Annajash Drilling and Construction Company da ainihin Ali Kurfi Investment, sai kuma MD Mai Zare ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Sa'id Mai Zare da dai sauran kamfanoni da suka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri na Nabila Ajwat. To, kamar dai yadda kuka sani, kafin mu tsunduma cikin shirin, akwai ainihin watan Alhaji Aminu Umar Dogara wanda ya alƙawarin shi ma zai ba da irin nashi gudunmawa a cikin wannan shiri na Nabila Ajwat. To, ya ba da watan shinkafa 10 kg har buhu 5 a cikin wannan shirin tare da Fatan abawa dukkan wani wanda ya samu nasara a cikin wannan shirin, wani mace ko namiji.
saka masa da alkhairi. Masha
Kuma an ba ku manta ba, a can baya mun kawo kyaututtuka irin na kamfanin Alhaji Haruna Labo mai rediyo wanda ya ba da MP rediyo har ƙwaya 10. Sannan akwai kamfanin Gindo Global Textile wanda ya ba da atamfofi har guda 100. Akwai kuma kamfanin Fayu Textile Nigeria Limited, wato da ke Amana House a ƙarshen jagorancin Mustapha Isa Sanka, shi ma ba da atamfofi 5. Akwai kuma akwai AMT da ke kasuwar Sabon Gari Layin Milo wanda ya ba da Bluetooth da charger da power bank, cable da cajin waya da dai sauransu. Sannan kuma akwai kamfanin Alhaji Sabiu Sabo Dan Koli wanda ya ba da wajen buhu 50 na siga a cikin wannan shiri. Akwai kuma kamfanin ATC General Merchants da kuma Hafizu Hakim Investment da Alhaji Abdulhadi Yusuf Ibrahim, wato wanda ake lakabi da Allah ya baka amarya. Sai kuma Alhaji Naziru Rabiu Kuru Injibar wanda ya ba da katin ɗin biskit, da Alhaji Mustapha na Sidi Mai Tasa wanda shi ma ya ba da da ke can gidan Ɗanlami Alhassan wanda ya ba da biskit har wajen katan 10. Akwai kuma Alhaji Mustapha, shugaban kamfanin Afuwa Metal Works and Construction, wanda shi ma ya ba da gagarumin gudunmawa, wanda daga ciki muke ɗan tsakurwa muke ba wa masu wanda suka samu nasara a cikin wannan shiri kuɗin mota da dai sauransu. Sannan akwai Alhaji Bala Yusuf da ke Singa, shi ma nan gidan Ɗanlami Alhassan, sai kuma Bello Muhammad Ɗandago da dai sauran su a Yasco Nigeria Limited da La Foods da kuma Maraya Kitchen, wanda ina ganin sai mun ɗan ɗora za mu ƙarasa faɗin sauran saboda lokaci, faɗin sauran kamfanoni da suka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. To, yanzu bari mu je da ainihin masu sauraro. Ina ga waya sai bugawa ake ta yi tuntuni. Eh, to yanzu bari mu je ga wannan layi mu ji ko wane ne akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Daga murya.
To, salamu alaikum. To, na jin bari mu ɗan gyara kan waya mu rasa. To, salamu alaikum. To, masu sauraro, ina ganin za ku iya samun mu akan layin waya 09127770561 da kuma 07043336033. Duk da dai cewa za ku ji wannan layin a kashe, amma nan da 'yan mintuna 5 zuwa mintuna 4 Allah da za buɗe layin. Amma a halin yanzu za ku iya samun makallan waya 08146621537 da 09048950584. Da bari mu je ga wani layi mu ji wani ne akan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wace ce akan layi?
Usaina na ce daga karamar hukumar Kabo.
Usaina.
Nasir.
Ok, Usaina Nasir daga ƙaramar hukumar Kabo. To Usaina, to zaɓi lamba.
Na ɗaya.
To lamba ta ɗaya na cewa wani malami ne makaranci kuma mahaddacin Alkur'ani attajirin ɗan kasuwan nan da aka yi a nan Kano da ya gina jami'a kuma ya yi wa addinin Islama hidima a nan Afirka. Akwai wani malami ɗan nan jihar Kano.
Sai ta da shi.
Ina jin an rasa wannan layin. To kamar dai yadda na ce masu sauraro za ku ci gaba da laluban mu akan layin waya 08146621537 da kuma 09048950584. To akar makalla kafin mu je abin nan ina ganin za a yi ɗan sharhi a kai tunda ita wannan tare marasa layin nata Da ake cewa wani malami ne makaranci kuma mahaddacin Alkur'ani attajirin ɗan kasuwa a nan Kano da har ma jami'a ya gina kuma ya yi wa addinin musulunci hidima a nan Afirka.
An rasa layi. Gaskiya. Sosai da sosai.
To ne malami ne wannan akar makalla?
Bismillah.
Shine gwani Sheikh Isyaku Rabi'u, wanda ya gina jami'a a nan Kano, kuma masani ne na Alkur'ani, kuma ya taso ma dai gidan Alkur'ani.
Sosai da sosai.
To ya gina makaranta wadda ake cewa At-Tanzil, Wadda yanzu ake ce mata Khairun University, wadda take a nan gadon kaya.
At-Tanzil. Na'am. Na'am.
To shine Sheikh Isyaku Rabi'u.
To Sheikh Isyaku Rabi'u.
Na'am.
Masha Allah. To bari mu je na ga layin ya dawo. Bari mu je ga Salamu alaikum. To rasa wannan layin. To, salamu alaikum. To, ai. To, masu sauraro za ku ci gaba da laluban mu akan layin waya 08146621537 sai kuma 09048950584. Da kamar yadda muka ce a baya, akwai kamar kamfanin Maraya Kitchen wanda su ma sun ba da gudunmawa a cikin wannan shiri.
Allah ya saka.
Akwai kuma Murtala Abubakar, shugaban kamfanin Sukus Salam a tamfofi da ke Zainab House a cikin kasuwar Kantin Kwari. Ta bari mu je na ga layin na dawo. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Muna jinki. Wace ce a layi?
Zainura Musa ce daga Madobi.
To wace ce?
Zainura.
Zainura Musa daga Madobi.
To Zainura Musa daga Madobi. Kwanakin ba bakin kira ba? Bakin samu ba?
Eh, na kira yi ban samu ba ne.
To Zainura zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba ta 4.
To lamba ta 4 na cewa Allah ya tura Annabi Musa neman ilimi. Wajen wa aka tura shi?
Na'am.
Wajen wa Allah ya tura Annabi Musa neman ilimi? Aka ce.
Kuma?
To kina ji Zainura? Zainura.
Ina ji.
To kafin malam ya ba mu amsa bari mu kara miki wani tambayan. Akwai suran da ƙarshenta aka kammala da kiran sunan annabawa guda biyu. Wace sura ce? Ta nan ƙasa-ƙasa take.
Ana maimaita mun tambayar.
Wace sura ce wanda aka ambaci a ƙarshenta aka ambaci sunan annabawa guda biyu? Kuma wannan annabawan kuma fitattu ne. Suna cikin ulul mu'azzam ko?
Eh, suna cikin Ulul azmi ba.
Suna cikin ulul mu'azzam. Ulul azmi. To ina ganin fa sai kin shirya Zainura. To a karmakan lakaji mun ce Zainura mun canza mata tambaya aka ce wani sura ce.
Wannan lugudi kai mata.
A to naga tana can tana inda inda. Yace to bari a bata wanda za a Wace sura ce wadda aka ambaci sunan annabawa guda biyu daga ƙarshen ta?
mata mai sauƙi ba.
Da sunayensu aka rufe sura.
Gaskiya ne. Wannan cikin kan izu ɗaya kenan na farko sabbi.
Wace ce aka makalla? To, izu ɗaya.
Sabbi isma rabbika.
Shine ƙarshe suhufi Ibrahim wa Musa.
Suhufi Ibrahim wa Musa.
Suratul
Shine Zinnuri kuma ta abin kuma ta taɓa kiran farko na mata samu. Kai shi yanzu kira na biyu. Na ga tana inda inda.
Sai aka sauƙaƙa mata ba?
Eh, aka sauƙaƙa mata. To malam, wannan a annabin da Allah ya muka ce a tambayin da aka yi mata na farko, aka ce Allah ya tura Annabi Musa neman ilimi, wajen wa aka tura shi?
annabin da Ya tura shi gurin Annabi Khidir.
To, Annabi Khidir.
Annabi Khidir.
To.
Wanda abin da ya faru, an yi wa Annabi Musa tambaya.
Na'am.
Sai ya jingina sani zuwa gare shi.
Na'am.
Kamar yadda malamai suke cewa madadin tura shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya nufi jarrabarsa. Sai shi to ya je ya haɗu da wancan bawa nasa.
Annabi Khidir.
Annabi Khidir. Da ya je ya haɗu da shi kuma sai nuna masa ilimai wanda sun kece irin ilimi da aka saba yau da kullum. Sun zama iliman kamar gaibu, wanda abin da zai faru nan gaba ko abin da yake ɓoye. Annabi Khidir ya fito wa Annabi Musa.
Na'am.
Wanda
Masha Allah. Masha Allah. To bari mu je ga Ibrahim Bala Alfanda domin ɗaukan wannan saƙonni, idan muka dawo alabashi muka dawo sai mu ɗora.
Malam shi ma yana jin mu daga nan? Yana jin mu?
Yana jin mu. Saboda akwai rediyo can.
Okay.
A kunne.
Eh, ta daga haka.
Eh, ga rediyon nan.
Na'am.
Eh, to rediyon ne take yi. In kuma ba rediyon akwai speaker.
Na'am.
Na rediyo da yake fitowa can.
Okay.
Eh, wannan dan ya ji cewa shin rediyon ana ji, in rediyon ya ɗauke. To ya sani ba a ji, mutane waje ba sa ji, saboda haka sai a kira injiniyoyi su duba.
Sai a zo abin da za a yi. Na'am. Na mala wannan Gindo ɗin babban kamfani ne ko?
A Gindo ba, Gindo Global. A kaga ba mu yi batun ma kujeran umara da haji ba, muka ce kawai ya ba da atamfofi. A barin karatu sawa.
Gaskiya ne.
Eh, muka ce ya ba da abin, to ai ba mu yi maganan umara da haji.
Tambayoyin ma.
Eh, a yanzu bari mu abin nan. Ya ce ma yanzu tambaya na yake yaushe za ku sa
Ina wanda suke cewa an rubuta tambayar da za a yi a kai musu.
Eh, su ne suka ba da shinkafa.
Ok.
Buhu ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Suka ringa barazana.
Eh.
Yadda ka san zai kwasu kayan singan ya bayar. Cewa ma wannan tambaya mai zafi za a yi. Bari ma kawai a je a kai. Sai an turo masa da tambayoyi. Ka ga yanzu abin da ba da
Ya yi sa na ce da ca zan dama kawai a tura mai shi yayi tambayar sai a turo.
To, kaji.
Ko kuma yana bibiyar shirin yana jin irin tambayoyin da ake yi.
Eh, sosai yana ji.
Amma kuma sai na ga ni mutane idan sun yi min magana sai na ga kuma suna kokawa da tambayoyin da ake yi.
Tsaurinsu ko
Wai tsauri.
A ba tambayoyin da muke ko? Eh, to zai iya.
Ai malam ba tsauri ba ne.
Ni kuma Ba na ganin tsaurin su.
Ba tsauri ba ne. Kawai sha'afa ce. Idan ya zamanto mutum ya shagaltu ko ya sani in ta inda bai tsammani ba aka koro mai ita.
Sai ga Ta can baya ma ba ku goge ta wani 16. Wai Murtala Iliyasa a gidan yanzu yana nan?
Wa?
Murtala Iliyasa
Eh, a yana nan, yana nan gidan har yanzu. Ka san a wannan makarantar yake?
Legal.
Legal, eh. Amma yana wannan program ɗin. Na sunan program ɗin ne? Program ɗin shi ne na.
Yana wataran ta bugu ya mata mai sauƙi sauƙi dalmi dalmi.
Bai nuna ɗan na ko?
Eh.
To ai.
Kuma a gida su ce min suka yi ai yanzu tambayan da kuke mai tsauri, in ji matata. Yanzu kun koma tambaya mai tsauri.
Ya sa ma ni ba na son ma mutane su zo suna ta tambaya na abun nan, ce ni ma ba na jin rediyo.
To ko ta malamin da yake injiniyar nan yana da alaƙa da canjin masu tambayar matasa tun da tsauri aka ce.
Eh, to ka gani, matasa su ne kamata. To ni ban ga amma to.
Ai malam, sauƙi ne tambayoyin kawai, ya danganta. Wataran wani da an tambaye sai ga kamar ruwan Na.
Ina ganin za mu da. Masha Allah. To ga ya na gani ba tare da ɓata lokaci ba mu je kawai kai tsaye ga layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Muna tare da Ruqayya Abdullahi daga Bebeji.
Daga Bebeji. Ruqayya Zulaiha ko? To Ruqayyawa?
Abdullahi.
Ruqayya.
Ruqayya Abdullahi daga Bebeji.
To zaɓi lamba, Ruqayya.
Na zaɓi lamba ta 3.
To lamba ta 3 na cewa wa ya ci gaba da renon manzon Allah bayan rasuwar mahaifiyarsa? Wa ya ci gaba da renon manzon Allah bayan rasuwar mahaifiyarsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau. Wannan dai karatun nan dai kuke a makarantar Islamiyya. Wa ya ci gaba da renon manzon Allah bayan rasuwar mahaifiyarsa? To aka rama kalla kaji yawa Zainab ta ce, Rukayya ta ce, Halimatu Sadiya.
Na.
Ita ce ta ci gaba da renon fiyayyen halitta.
Ina Annabawa Ai bayan mahaifiyarsa sai kakansa.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Abdul Muttalib.
To Abdul Muttalib.
Shi ne ci gaba da rainon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, Abdul Muttalib wato shine kakansa.
Ita ta zaci shayarwa ake magana.
Yau, ta zaci shayarwa. To kin ji abin da malam ya faɗa? Yawwa. Shine ita ta zaci waye shayar da Nan kuma ana maganar reno.
Shayarwa, yawwa. Ci gaba da raino.
Eh, waye ci gaba da renonsa. To yau kuma ya aka yi al'amarin nan yau fa ba a ci yan kyaututtukan namu da su ba, kyaututtukan namu karfa mu koma da su. Eh, to amma bari mu je ga wannan layin mu ji wane ne akan layi. Bari mu ji. Yawwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Hafsa Yusuf.
Hasiya?
Hafsa.
Hafsat Yusuf daga ina?
Zaɓi lamba ta
Hafsat, to Hafsat Yusuf daga ina?
Wale.
To Hafsat Yusuf, kina ji na? Da me ake yin taimama? Kawo misalai guda biyu.
Da ƙasa.
To, da ƙasa. To, a karamar kaji. Hafsat Yusuf ta ce da ƙasa da dutse.
Wannan Sosai da sosai.
Wannan haka yake? To, na'am, na wato ta samu nasarar lashe wannan tambaya.
Ta samu nasara sosai da sosai.
To, Hafsat Yusuf. Hafsat Yusuf. Malam ya ce kin samu nasarar lashe wannan tambaya. Saboda haka, ko da yake ai da wai buhun shinkafa zan bata, to kuma bari dai mu ba magidanta. Bari mu ba magidanta, ala magidanta za mu ba wa.
Tun da aka ambata
Ke dai bari mu bata. Hafsat Yusuf, akwai dalleliyar atamfa daga kamfanin Gindo Global Textile Limited. Sannan kuma akar makalla na fa manta da kujerar umara. Bayan atamfofi 100 da Gindo ya bayar, akwai kuma kujerar umara da hajji.
kujerar Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, kaga ɗazu ba mu faɗi su ba.
Gaskiya ne.
To, akwai na ce atamfa ko? Sannan akwai siga daga kamfanin Alhaji Sabiu Sabo ɗan Koli. Sannan akwai earpiece daga kamfanin ATM Global Nigeria Limited, wato ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ado Mahmud Tukur. Sannan akwai madara daga kamfanin Cowflo. Sannan akwai darduma sallaya na sallah daga kamfanin, shi ma kamfanin in Cowflo ne sai rubuta min Cowflo. Yau da kamfanin Cowflo darduma na sallah, wanda ita ma Hafsat wace ce Sagir?
Hafsat Hafsat Yusuf Gwale.
To, Hafsat Yusuf Gwale ta shiga jerin masu zuwa karɓar kyaututtuka a ranar Lahadi. To, bari mu yi maza mu je kafin a ɗaga wani hannu. Ga alfanda ya fara waiwayo. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, yau maza ba za to da wa muke tare? Jira nake namiji ya kirawo magidanci.
Shamsiya ce daga Ja'in.
To, Shamsiya daga Ja'in, zaɓi lamba, Shamsiya.
Na'am.
Zaɓi lamba.
Na ɗauki lamba ta 5.
To, lamba ta 5 na cewa, ya sunan, to, a cikin sabon manzon Allah wa ake kira da Saifullahi Maslut?
Na'am.
A cikin sabon manzon Allah wa ake kira da Saifullahi?